Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 16 na marubuciya Momin Musin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ina tsaka da cin abinci na na jiyo dariyarsu da shagwabar Asma'u. Nimshe ido ne na buɗe, ban kalli inda suke ba, na ci gaba da cin kalaci na. Hankali kwance, ashe abin nasu babba ne, dan ɗauko ta kamar jaririya ya ja kujera ya zaunar da ita. Yau ina zaki? Ni zan kai ki, balla mun ciki ya aikin komai ba ko fita ne. Allah in kika yi aiki, idan na dawo Nadiya ki gaya mini. Ya faɗa yana zura idonsa a cikin nawa. Kallon 'yan sakan ne masa, na saki murmushi na nace baka da matsala kam. Ni ma ba zan bari ba. Ni ma ba zan bari ta sha wahala baya. Amarya, ki share waje ki zauna, hutu ake buƙatar ki, kin ji? Tabbas ta ji nauyina da kunyar abin da ya yi mata a gabanta, dan kamar cin fuska ne, amma ganin kamar bata nuna komai ba yasa ta yi murmushi ita ma ta ce har da ke ko, ni ma zan rama. Wani kallo ta sakar mata, shi ba rara ba, shi ba kallo na ainihi ba, cikin wani murmushi da ni na san ma'anar abun. Ta ce mata ashe za ki rame, kar ki ga laifina, an bani aiki ne, dole zan kula da ke. Migewa ne ina zarar tushu na goge bakina da hannuna. Na ce ayi break lafiya. Na shiga daga ciki. Daga Asma'un Arshi bin bayan ta suka da kallo, kowa da abin da yake ayyanawa cikin ransa. Kin ga buɗe bakinki. Ya ɗebo dankalin da fork yana kaiwa bakinta. Ta biye masa suka yi ta ci. Amma maganganun Nadiya suna mata yawo a ka, ta dai share ne kurin. Anan suka lalace da soyayyarsu da wasa da dariya da tsokane-tsokane. Ina jiyo su daga falo na lokaci zuwa lokaci, ina tilawa karatu na don ban da mai ɗora ni yanzu, tunda ta ce ba za ta sake dawowa ba. Ban san lokacin da suka ɗauka ba, sai dai na daina jiyo muryoyinsu. Ina gama karatu na, dama na yi wanka, na saka kayana marasa nauyi. Na samu doguwar kujera na kwanta. Sai tunani na ya da sabo. A yanzu bana kusa da daɗi, balle har na fara bincika asali na ta wajensa. Haka bana kusa da Deluwa, haka Baba Abbas yayi nisa shi ma. Shin ta ina zan fara binciko ni din, ta ya aka samar da ni? Musaddiq shine jigon duk farin cikin Pretty, kuma duk abin da ya shige miki duhu shine zai zama mai haska miki har ki gani. A yanzu ba za ki gane ba, domin zuciyarki an mata daurin da ba za ta iya fahimtar hakan ba. Sai ranar da zuciyarki ta buɗe daga rufewar da aka yi mata, ita ce ranar da kika san asalin wace ce ke. A lokacin duk sauran kofofin fahimta da lura da tunani za su buɗe. Kar ki yi nadamar kasancewa da shi, dan shi ɗin zinare ne, amma ki komai cikin lura da kuma hankali. Kalaman matar kenan a ranar da za su rabu. Tabbas daga haɗuwarta da shi abubuwa da dama suna neman buɗe mata ƙwaƙwalwa. Zuciyarta tana hasko mata wasu abubuwa da suka faru, kuma sai yanzu take neman sanin hujja da dalili. Shakka babu ta kanka zan fara, Musaddiq. To amma ta ina? Ta wace hanya? Still ina buƙatar lokaci da dogon nazari tare da bincike da kuma saka ido gudun ka a kama ni. Tashi ne na saka hijabin sallata domin zuwa gaida inna. A falo na jiyo hayaniyar su da kuma TV, alamun kallo suke. Ban damu da su ba, ne shigewa ta. A Nadiya, shigo mana, kin tsaya daga bakin ƙofa. In ji inna da ta fito daga kicin. Falon suka zauna, na gaida ta cikin biyayya don ji nake kamar ina gaban mahaifiyata. Na saki jiki muna taɓa hira, na ce ina Sumayya take ne inna? Yanzu nan ta leƙa nan makotanmu wai ta gaida su. A san juna, kin san da shegen san jama'a, ga shige-shige. Hakan na da kyau inna. Ina idan aka san juna ai yafi. Babu abin da za a taya ku ne yanzu? Babu komai Nadiya. Gyaran gida ne har mun gama, saura sanwa da Sumayya za ta yi mana idan ta dawo. A inna, mu je sai kina nuna mani yanda zan yi, ba sai na koya ba tunda ban iya ba. Har cikin rai na ta ji daɗin yanda bata ɗauki girman kai ba. Bata iya ba kuma tana son koya. Shikenan Nadiya, mu je kicin ɗin ko? Miƙewa ce ta bi bayan ta suka shiga kicin ɗin. Babu jimawa suka fara aikin cikin nishaɗi. Dandanan ta ji ta saba da innar, kuma tana yin komai yanda ta ce. Da abin da za ta yi sai ta nuna mata. Hira suke cike da jin daɗin aikin. Inna, daga yau tun daga kalacin safe har zuwa abincin dare zan zo nake taya ki domin na koya. A'a, ban amince ba, sai kin gaya mijinki. Kuma banda break, abincin rana da na dare kurin na lamunce ki fito. Cike da shagwaba wadda ta mance rabon da ta yi wa wani ita.
Saboda ban samu damar hakan ba ko kuma ban ga fuskar da zan yi wa wani ba. Na ce mata, inna dan Allah ki yarda, bana son ya san ban iya girki ba. Sai dai ga ina yi kurin. Shikenan, na yarda, Allah ya ba mu sa'a. Ba ni salad ɗin nan, karki yanke hannu tunda ba sabawa da wukar ki kaiwa. Ni dai ki bari na yi haka, zan koya. Ki nuna min yadda zan yanka to. A hankali inna take yankawa har ta da yawa ƙanana, sannan ta bayar ta ci gaba. Da ta ga dai bayi take da sauri ta ce, ba ni na yi sauri saboda tsoron wukar nake kar ta tafi da yatsanki. Hirar muke ta yi da ita, na jiyo muryar Safalo yana magana da Sumayya da ta shigo yanzu. Kusan tare ma zan ce sun shigo. Idan na sake ganin kafafuwanki a waje sai na saba miki. Har kin san wurin ne da har zaki fara shige-shigen da kika saba? Ya inna ta sani kuma fa ban jima ba, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. In banda abin ka Sadiku, a haka za mu ta zama mu kaɗai kamar mayu? Ai dole ne mu shiga makota domin a ɗan gaggaisa ko? Inna da ta fito daga kicin take faɗa mishi haka. Inna ba ita kaɗai ba gaskiya. Dan nan ba kamar can ba ne, akwai dalilin da yasa nace kar ta fita ita kaɗai. In so samu ne ma duk inda wani zashi a yi min magana, akwai direba sai ya kai mutum ya dawo da shi. Ina son komai ya zama cikin tsaro. Mutum ake kiwo ba dabba ba. Kana da gaskiya a nan kuma za a kiyaye insha Allah. Wayyo hannuna, ina hannuna na yanke, wallahi na yanke, jini yana fita. Suka jiyo ƙarar Diya a kicin ɗin. A guje inna ta ruga wajen ta ta riƙe hannun, sai kallon sa take tana kuka sosai, ga jinin kuma yana ɗiga. Ashe da nace ki ban yankan nan na fita domin in yi magana da Sadiku baki bar shi ba. Subhanallahi, Sadiku zo mana, yi sauri. A hanzarci ya nufo kicin din har yana tuntube da kafar Sumayya. Garin yaya haka? Ke ki wa mutane shiru, waya yake ki ɗauka wuka? Da Allah ki rage wannan karar da kike yi. Ya amshi hannun daga wajen inna, ya tara shi a sink ɗin, ya kunna famfo yana wanke jinin. Asma'u ce da take shigowa kicin ɗin da sauri ya ce mata, je ki ɓangaren mu ɗaki na cikin duruwa ki buɗe, akwai akwatin taimako, ki kawo min yanzu da sauri. Ai kuwa rugawar ce kamar yadda ya ce mata. Ya riƙo ni zuwa falon. Zaman dishan ne a gaban sa, shi kuma yana kan kujera. Kuka nake kamar yarinya dan babu abin da nake masifar tsoro irin jini ya fita a jikina. Sannan inna da Sumayya kurin suke yi min, ban ma san suna yi ba, sai ƙoƙarin ƙwace hannuna nake. Wai baka ganin jini na zai kare ne? Ka saka min hannu da Allah in shanya abina. Gabaki ɗaya me za su yi mata in ba dariya ba? Har ina sai da ta dara. Shi kansa bai san yayi murmushi ba. Bai san murmushin ya kubce masa ba. Daidai dawowar Asma'u ta mika mishi tana ja da baya. Sannu kin ji Diya, sai da na ana ki yankan salad ɗin nan kika nace, kin ga abin da ai nake ji miki ko? In naki ce kar ya samun aidin, wallahi azaba ni da shi. In naki yi mishi magana bana so. Tattaro ce ya sa ta a gaban sa, ya matse ta da kafafuwansa. Ɗaya hannun nasa ya ɗauki audugar ya dangwalo aidin ɗin ya sama ciwon. Wata uwar ƙara kuwa ta fasa, duk sai da suka rufe kunnuwansu. Sai hawaye take yi. Sadiq ka bi ta sannu dan Allah. Ɗaura bandejin yake yi a yatsan ya ce, ki bar kimar ma biye mata inna, ko ɗan yaro na shekara 5 ba zai yi wannan rakin ba, sai ita babba kawai. Wallahi ko kai ka ji wannan ciwon aka sa maka aidin sai ka yi wanda ya fi nawa. Ka sani ai yana da zafi ko? Na faɗa ina gunjin kuka. Harawa ta yana gama min dressing ɗin ya dungure min kai, sai shegen kuka kamar jaririya. Sai nana ta dariya. Asma'u kishi ne ya zo mata wuya, ke kurin take yi, amma wannan duk salo ne a ganin ta. Kokarin saita zuciyar take idan ba ta son nuna kishin ta fili. Amma abin fin ƙarfin ta yake duk yanda take ƙoƙarin ganin bata ji komai akan abin da yake wakana tsakanin su ba, sai da zuciyarta ta gaza. Duk da a zahiri ta gani ba son ta yake ba, amma zuciyarta ta kasa nutsuwa. Inna ni zan tafi, sai na dawo. A dawo lafiya, ta ce da shi tana kama hannuna. Na zauna akan kujera, ta ce wa Sumayya ta kawo min ruwa mai ɗan sanyi in sha. Asma'u kuwa sumi sumi ta bi bayan sa, ba ma wanda ya ga fitar ta. Ban ɓangaren inna ba sai da aka gama abincin dare wajen ƙarfe 6, sannan ne musu sai an jima na wuce ɓangare na. Kayana na cire na shiga wanka don sai ji nake yi ina ƙaurin girki. Ina fitowa na kiran sallan magariba, dama na yi alwala. Kawai kaya na zira na shafa mai kaɗan sannan na tada sallah.
Ina gamawa ne addu'o'i na tashi, turare na fesa mai kamshi wanda ya riga ya bi jikina saboda shine turare na. Ɗakin na tattara, duk da gado ne ya mutse, amma ba zan iya kwanciya haka ba sai da na gyara. Bana jin yunwa dan sai da na ci tuwon semo miya agushi kafin na taho. Falon babu kowa, da alamun Asma'u tana cikin ɗakinta. Hanyar ɗakin sa na nufa ina sauri tare da addu'a Allah ya sa bai rufe ƙofar ba. Ai kuwa na ci sa'a buɗe take, na tura a hankali dan kar ta yi ƙara. Wani sanyin daɗi da kamshi mai saka baccin dole ya bigi fuskata yayin da kafata take limewa cikin lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakar ɗakin. Ban san ma baki na ya ce wow ba. Rufe ƙofar ne yanda na ganta, na bi ɗakin da kallo, yayi masifar burge ni, komi yellow ne and white, da kujeru har gadon da sauran kayan ɗakin. Wani waje ne an ɗan yi mishi kwaba sai aka saka labule mai shara-shara. Kayan motsa jiki ne a wajen, mashin ɗin da ake tafiya ne, sai karafuna na ɗagawa manya da ƙanana. Akwai wanda da hannu guda zaka iya ɗaga shi, da dai sauran tarkace na motsa jiki. Tsalle na buga ina jin daɗi idan na samu wajen fakewa. Baro wajen ne na dawo tsakar ɗakin ina sake kare mishi kallo. Na fara da gadon da kuma duroyin ina buɗewa. Na abin da na ci karo da shi sai na buɗe, duk ƙanƙantar rubutu sai na karanta shi, bana tsallakewa. Ban samu komai ba, na baro wajen na dawo ɗayan, ita ma samanta akwai tarin littattafan English novels, ga su nan jere kala-kala. Na jinjina kai, bana son karance-karance amma zan fara, wataƙila hakan zai bani wani experience na daban. Na ci gaba da duba lokar, ita ma dai babu wasu abin da zan iya karuwa da shi, sai dai kamar na ga hoto album. Tabbas ne kuma babba ne, can ƙasan takardu na gano shi. Sai dai ina cikin kokawar fito da shi na ji alamun towa za a shigo. Hankali na tashi, na bar wajen duro ina gyara ta inda ba za a gane ba. Na nufi wajen kayan motsa jiki. Na je na hau mashin ɗin sa ina ƙure malejin tafiyar yadda zai sa ni gumi. Can kuma na ji an buɗe ƙofar ɗakin. Yi ne kamar ban san da shigowar mutum ba, na ci gaba da exercise ina kamar dama tun ɗazun shi nake yi. Ƙarasowa cikin ɗakin yayi, ya ajiye jakarsa. Alamun daga wajen aiki yake, sai lokacin na dago kaina muka haɗa ido. Rage ƙarfin gudun ne ina zare ido, na sako a hankali na fara bin gefe da gefen bangon ɗakin. Zan fice. Har na kusan isa ƙofa ya sa kafa ya rufe ta. Yana jingina bayansa da ita, ya tsare ni da idanuwansa. Wanda sai yanzu ne larura da wani irin ruwa a ciki mai sanya su sheƙi kamar an zuba man gyaɗa, wanda hakan ke hana ni tsira mishi ido. Nufo ya fara yi, nan da nan na shagwabe fuska ina komawa da baya. Ganin zai kama na durƙushe ina ɓoye kaina cikin kafafuwana. Zuwa ya durƙusa kusa da ni sosai. Kunne na na ji ya kama ya dan murda, zaburan ɗauko kaina ina hawayen ƙarya. Please ya Musaddiq, ka yi haƙuri, wallahi ni babu abin da ne maka a cikin ɗakin. Na zo ina motsa jiki ne kawai, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ka saka min kunne na zai cire. Na faɗa ina ɗora hannuna akan nashi saboda riƙe min kunnen da ina matso ƙwalla ƙarya. Ina jin yana ta kallo na kamar ya rasa abinci min. Ɗagowa ne ina kallon sa na sake maraicewa. Bincike kike mini ko me kike nema a ɗaki na? Na rantse maka babu abin da na taɓa in banda waɗancan littattafan. Na ma so nake in tambaye ka zan riƙa aro don Allah. Ni kaina ban san dalilin da yasa nake duk wannan acting din ba, amma ga dukkan alamu yana hawa. Miƙewa ne shi ma ya tashi riƙe da kunne na muka je bakin gadon. Ya zauna, ni kuma na zauna kasa wajen kafafuwansa. Ke ba namiji ba, me ya haɗa ki da kayan motsa jiki? Ido na dan na fito na zuba mishi su na ce la wallahi a gidan daɗi ina yi. Ina wancan mashin din, irin wancan mashin din ma akwai a ɗaki na, har ma karafunan can. Na riko kafarsa na zare takalmi ina marerece muryata na ce dan Allah ya na rinka zuwa ina yi. Shi ga baki ɗaya ma ya rasa abin yi. Yanda ya ga tana mai wani abu kamar 'yan wasan kwaikwayo. Shi ba haka ya so ba, ya so ya ja mata kunne amma kuma ya kasa. Maganar da ce ta da shi daga duniyar tunani ta ce dan Allah ya karkace a'a. Ajiyar zuciya ya ce shikenan, salon da yake mai damun ɗaki na madaddalar ki ko? Ya faɗa yana kalla.
Shigowar Asma'u ya sa ne shiru, ina ƙarasa zare masa safar kafarsa na saka cikin takalmi, na miƙe na ɗauki book ɗaya da ke saman durowa mai suna Secret Love. Yi ne kamar ban ganta ba, na ce, "Yaya, na tafi, sai da safe." Na wuce hanyar da take tsaye bakin ƙofa tana bina da wani kallo kamar ba za ta bani hanya ba. Na ja na tsaya, ban ce mata komai ba, na juya gurin shi cikin muryata na ce mishi, "Yaya, ka ce mata ba abin da ne maka, safa kurin da takalmi na cire ma. Bayan haka babu komi." Ido kurin ya zuba min da alamun da yau na kashe mishi bakin magana. Juyawa ne gunta na ce, "Ki ya haƙuri, na shiga aikin da ba na ba. Ina so zan wuce." Sai tab ɗin ta matsa daga bakin ƙofar, na raba su na wuce ɗaki na abina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.